أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، وبسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على نبي الكريم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا وسيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Insha Allah za mu magana akan wani sirri mai tasiri sosai. Insha Allah sirri ne mai ƙarfi wanda yake sirri ne na tashin kowanne asiri da mutum ya yi kuma asirin baya tashi da sauransu. Babban matsala ce take faruwa ga almajirai da kuma yan uwa wanda suke amfani da asarar na yau da kullum. Idan kana cikin waɗanda ake ba su asirai amma kullum suna yi kuma ba sa ganin aikinsa, ko kuma kana bayar da taimako wajen harkokin almajirai amma aikin yana zama tamkar ba a yi, ma'ana tamkar ba a yi ba, wannan sirrin zai zama mafita gare ka bi iznillahi ta'ala, insha Allah. Haka zalika idan ka bayar da taimako amma ba a ganin sakamako ko biyan buƙata, to lalle lokaci yayi da za ka ɗauki mataki na musamman domin warkar da wannan matsala ta asiri. Wannan sirri ne da aka gwada kuma mujarrabin ne, an tabbatar da ingancinsa a wajen malaman asarar da dukkan masana asirai cikin ikon Allah subhanahu wata'ala, insha Allah. Dukkan wanda yake cikin wannan matsala, insha Allah abin da zai yi shine nan zai tattara ruwa kala bakwai, ma'ana ruwa kala kala har guda bakwai. Na farko mutum zai samu ruwan Zamzam, sannan na biyu zai samu ruwan wardi, sai na uku zai samu ma'ul warshin, ma'ana ruwan marshin, sai na huɗu zai samu ruwan rijiya, sai na biyar zai samu ruwan sama, sai na shida zai samu ma'ul hisab, sai na bakwai zai samu ma'ul kan. Idan ka samu dukkan waɗannan kalar ruwa guda bakwai, sai ka haɗa su guri guda cikin tulu ko kwano mai tsafta. Wannan haɗin ruwan yana da sirrin ƙarfafa kuzari da fitar da duk wata illa da ke hana aiki ko asirin da mutum ya yi ya tashi cikin ikon Allah subhanahu wataala da ras, insha Allah. Daga nan bayan mutum ya haɗa wannan ruwa, ma'ana ya tattara su guri guda gabaki ɗaya, insha Allah, to zai kasance kullum da daddare ko da safe sai mutum ya zauna sai ya rubuta Suratul Duha daga farkonta har zuwa ƙarshenta kafa ɗaya. Amma idan an zo wannan ayar take cewa bismillahir rahmanir rahim wala sawfa yudika rabbuka fatarda, za a maimaita rubutun wannan aya sau bakwai, ma'ana za ta zama kafa bakwai kenan har zuwa ƙarshen surar. Kuma wannan aikin yana buƙatar natsuwa da niyya mai kyau domin samun cikar sakamako cikin iko Allah subhanahu wataala. Abin da ake nufi shine dukkan wanda zai wannan aiki ya kasance ya natsu kuma ya bi dukkan matakan da aka bayar, insha Allah matakar yayi wannan, in Allah da Allah zai ba da mafita, kuma insha Allah dukkan abin da yi in Allah da zai ga tasirin sa da kuma samun biyan buƙata cikin ikon Allah subhanahu wataala. Daga nan sai ka ɗauki wannan rubutu ka wanke da ruwan, ma'ana da ka haɗa, sai ka samo ma'ana gaushin wuta guda uku ka jefa a cikin ruwan. Bayan ka wanke rubutun, daga nan sai ka riƙa kuskure bakinka da wannan ruwan kana ɗan haɗewa kaɗan. Za ka yi wannan tsawon kwanaki 3 ko 7 a jere, insha Allah kana yi ba tare da fashi ba. Idan ka bi wannan hanya cikin tsari da gaskiya da kyakkyawar niyya, insha Allah za ka sha mamaki, duk asirin da aka baka zai fara aiki dai da ka jarraba sa cikin ikon Allah subhanahu wata'ala. Kuma in kai almajiri ne, insha Allah duk taimakon da ka bayar zai nuna sakamako mai kyau, kuma insha Allah za a samu dukkan abubuwan da ake buƙata cikin ikon Allah subhanahu wata'ala. Duk wanda ka taimaka masa zai amfana taimakonka. Wannan sirri ne mai ƙarfi wanda an gwada kuma mujarrabu ne a wajen malaman asarar sosai. Saboda sirrin yana tasiri sosai, a yi ƙoƙari a samu a jarraba sa. Duk da akwai wasu matsaloli da kan iya faruwa da suke kasancewa shine dalilin lalata lamarin, musamman kamar almajirai. Akwai wanda za ga cewa yana yin ayyuka na almajiranta na taimako amma ba a samun biyan buƙata ko dacewa. Wannan yana da alaƙa da wasu sukan yakan iya kasancewa dalili na asiri ko sihiri ko wani abu da yake iya faruwa tsakanin yan uwa almajirai da sauransu. Amma insha Allah a jarraba wannan sirrin, yana tasiri sosai insha Allah. Wanda ya kai wannan, kowane irin matsala ne yake faruwa da mutum ko wani al'amari na disashewan taurari ko mai kama da haka, insha Allah Allah zai kawo ƙarshen abin kuma za a samu dacewa da biyan buƙata cikin ikon Allah subhanahu wataala, insha Allah. Wannan shine nan bayani a bisa wannan. Har kullum almajirin ku Musa Alfalaki Almusawi. Domin neman ƙarin bayani za ku yi magana a nan waya kamar haka: 091 690209, insha Allah. Duk abin da muka daidai muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ba mu ranar sama da muka kuskure muna roƙon Allah shi yafe mana. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika.